Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Hidaya, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Daidai ƙarfe 4:15 ɗan Moha ya gun motarsa a cikin hanzari da yake ya makar bai kai ma Hidaya abinci ba. Daga balkonin Alhaji Ismail ya hango sarmashi, sannan ya ce, "Dan banza, za ka gun Hidaya ba? Allah ba da sa'a." Yana kaiwa nan ya shige ciki, dan Moha ya fice nan da nan ya siyo mata abincin. Ko ofis da ya saba laɓewa yau bai laɓe ba. Direct gidan ya nufa, he is ready to take her to another home, ko da masu binsa suna biye da shi yau. Yana kaiwa gidan yayi fakin a waje, sai sauri yake yi ya shige ciki. Ya buɗe ɗakin da ya ije Hidaya ya gani wayan ba kowa, ya gwada knocking a bakin ƙofar a zatonsa ko tana cikin, nan ma ya ji shi shiru. Da haka ya faɗa cikin toilet ɗin, nan ma bai ga ko alamar ta ba. Hankalin dan Muha in yayi dubu ya tashi, shi ina Hidaya za ta je? Sunanta ya hau kira da ƙarfi yana zagaye every inch na gidan, amma ina, Hidaya is nowhere here to be found. Ƙasar ɗaukan sa kafafuwansa saka ya kawai ya ji sa akan ɗaya daga cikin sofas da ke falon. Hannu ya sa akan idanuwansa cike da hawaye. "My Hidaya, my baby, my future wife, where are you? Please show ourselves to me, please. Kin san I can't do without you. I real hope I'm dreaming, saboda in na tashi in ganki kwance akan gadon ɗakin can. Please Hidaya, come back to me." Yana cikin waɗannan maganganun idanuwansa suka kai kan wani piece of abu a ƙasar falo ɗin ta wajen bakin ƙofar. Da ƙyar iya yayi miƙe na fagon, ya miƙa hannu ya ɗaga ɗan kunne ya gani, inda ga dukkan alamu ɗan kunnen Hidaya ne, 'cause for sure yana ganin sa a kunnen Hidaya. There are only one possible answer this means ɗauke Hidaya aka yi daga gidan nan. Oh my God, and there is only one person who is capable of doing this. Kallon ɗan kunne yake ya ce, "Daddy." Nan ya sa a aljihu ya fice daga gidan da sauri, driving yake yi kamar wanda ya sha codeine. Allah ne kawai ya kai sa gida, ko parking nan arziki bai yi ya fito ba tare da ya zaro key motar bai zarce site na su mama da idanuwansa duk suka kada suka yi ja. Daddy ya gani zaune a falo yana karanta newspaper. Ita kuwa har gaban Daddy. Daddy ya ce, "Muhammad, lafiya na ganka haka?" Dan Moha bai ce komai ba. Daddy ya kuma faɗi, "Muhammad, lafiya? Talk to me." Dan Moha ya ce, "Lafiya, lafiya baka ce ofan abin da kai ne kake tambaya na lafiya? I never knew our an irresponsible father sai yau." Alhaji Ismail ya daka masa sa, "Enough, Muhammad," tare da miƙiya, "Ni kake gaya wa irresponsible father?" Hannu ya ɗaga ya wanke dan Moha da mari sanda hannunsa suka fito kan fuskar dan Moha ras. Ko riƙe gun bai yi ba illa idanuwansa da suka ciko da hawaye. Dan Moha ya ce, "There's only one thing that you need to know. Daga yau kar ka sake kira na da sunan dan da ka haifa. As for me, na rasa daddy na yau." Ya juya so tafiya. Alhaji Ismail na ta kiran dan Moha amma ko ya ga bai yi ba. Site nasa yana fara tattara kayayyakinsa cikin wata box ya jawo ya kai daidai gun motarsa. Alhaji Ismail ya fito yana, "Son, please kar ka tafi, you can solve this problem, let's talk, please." Shiga motar sai mai gadi ya buɗe masa gate ya bar gidan a 360. Hankalin Alhaji Ismail in yayi dubu ya tashi. Shi yanzu wani turanci zai yi wa maman dan Moha? Da ƙyar ya koma take da wayar sai kira Alhaji Lawan ya irga masa me ke faruwa. Alhaji Lawan ya ce, "Let him be. In ya huce da kansa zai dawo gida, so kar ka damu." Alhaji Ismail dai ya amsa da to, amma ba wai ya gamsu da abin da Alhaji Lawan ya faɗi masa ba ne. Har zuwa magariba dan Moha bai dawo gida ba. Mama na dawowa dama sai ta shiga site nasu dan Moha sun gaisa, sannan ta shige site nata. Yau da ta je kaninsa kawai ta tarar, don haka ta tambayi ko ina dan Moha yake. Safiyan ya ce, "Ni ma ban sani ba mama, tun dawowa na ban gansa ba. In na yi trying numban sa kuma switch off, ga kuma ba kayayyakinsa cikin wardrobe ɗinsa, duk ya kwashe, kaɗan ya rage." Mama ta dafa ƙirji, "What? Safiyan, since when ka san da hakan shine baka kira ni ka gaya min ba? Ina Daddy?" Safiyan ya ce, "Yana site naku a can." Mama ta fice da sauri ta tarar da Alhaji Ismail sai Safa da Marwa yake yi a falo. Ta yi kansa, "Alhaji, wai ina Muhammad?" Alhaji Ismail ya rasa na faɗi ya soma bata haƙuri. "Maman Safiyan, let me explain, please." Mama ta ce, "Explain what? Ina ɗana Muhammad? Ko ramin shi kai daga gidan nan ko me?" Daddy ya ce, "Ko ɗaya, just listen to me, please." Wayar ta lalumo daga jakarta ta gwada layin ɗan Moha, cikin ikon Allah ya shiga. Amma bai ɗaga ba sai a karo na uku ya ɗaga, nan ma dan ya ga mama ce ke kira. "Hello Muhammad, ina kake? Please ka dawo gida." Dan Moha ya ce, "Mama, ni ba zan sake dawowa gidan can ba." Mama ta ce, "Why Muhammad, wani abu ne ya faru? Tell me please, am our mother." Dan Moha ya ce, "Ki tambayi da mijinki." Ya katsa wayar. Mama sai faman hello hello take yi, a take idan ta suka cike da hawaye. Dan ta san halin ɗanta, dole an masa abu ne babba, in ba haka ba ba zai taɓa kiran daddynsa da mijina ba. Ta dawo da kallon ta kan Alhaji Ismail. "What exactly did you to do my son, Alhaji?"
An sami me ka ma Muhammad dan Allah? Ta fara kuka. Alhaji Ismail ya kasa gaya mata komai, sai haƙuri yake bata. Daga bisani ya ce, ba abin da na yi ma ɗanki. Magana ce kai ta haɗa mu har ya kai ga nama resa, shine ya tattara kayayyakinsa ya bar gidan. I tried my possible best to stop him, but he won't listen. Ya yi hugging mama, but ki sani duk abin da na yi is for the sake of our family. I love you guys so much. Insha Allah zai sauko ya dawo gida, mu bashi sometime. Dan Moha na kwance kan wata makekiyar gado da ke cikin Mandala Hotel and Suites a garin Kano. Ya zira wa silin ido, ya rasa daga ina zai nemo Hidaya. Wani haushin daɗin sai yake ji kamar ya kashe sa. Dole akwai abin da ya taba shiga tsakanin Hidaya da Daddy. Abu babba kuma wanda zai can't but forgive it order. Yanzu dole in nemo ina ne gidan su Hidayan yake, in samu wani in mata magana ko za ta iya sanin abin da yake goyin tsakanin Hidaya da Daddy. Yanzu ina zan samu gidan su Hidaya? There is only one person da za ta iya sanin ina gidansu yake. Shams. Nan ya lalumo wayar sai ya kunna shi ya contact, yana scrolling up and down kusan sau uku amma ya kasa samun namba inda dan it's Daddy ya kira yana huci. Kai kaɗai za ka iya goge man namban Shams daga waya. Inda yanzu na gane reason da ya saka kore ta daga aiki a gidan mu too. I will never forgive you, Daddy, in har something bad ya samu Hidaya. Ne ba haka yi ta sake-sake har sanda bacci ya awon gaba da shi. Washe gari da misalin ƙarfe 5 na safe, mutanen Alhaji Lawan suka hallara gidan da suka ijiye Hidaya, suka same ta idan ta bi sai hawaye take yi. Da gani bata yi bacci ba throughout the night. Mugu daga cikin biyun ya karasa gabanta ya soma cire abin da ke jikinta da ƙarfi. Duk azabin da take ji amma ta kasa ihu, sai hawaye kawai take kamar lalataccen famfo. Bayan ya gama cirewa ya gwada ɗaga ta, Hidaya ta ce, "Please, dan Allah, na san musulmai ne ku, ko ku bar ni in yi sallah." Mugun ya yi shiru, ɗayan ya ce, "Tam, ki shiga ki muna jiran ki a falo, dan uwa mu jira ta a waje." Ba dan yana so bai ba dan uwan nasa suka fice. Da kyar Hidaya ta iya miƙa ta shiga toilet, duk jiri take ji. Ruwan da ke zuwa a toilet ɗin ta samu ta ɗan cika cikin ta da shi. Sannan ta ɗauro alwala ta biya duka bashikan sallan da ke kanta, ta haɗa har da asuba ma. Sannan ta fara sabarbaɗo addu'o'in kariya: Allah ya kare ni daga sharrin dan Muha da wannan mutane. Ya Allah, na san rayuwata tana hannunka, at any moment zaka iya kashe ni. Ya Allah, ka sa kar in mutu a hannun wannan mutanen. Ya Allah, ka tura musu aniyar su. Haka ta yi ta'adda. A bayan like 25 minutes, daidai 5 da minti 25 kenan, mutanen suka kuma dawowa. Mungun ya fusgo ta. Dan uwan nasa ya ce, "Take it easy on her, kaga fa bata da ƙarfi." Shi ha kawai ya ji Hidaya ta kwanta masa a rai. Jawo ta yi suka shiga da ita mota. Ba abin da Hidaya take yi sai addu'an kariya da take ta nanata akai-akai. Daga bisani mai dan hankalin ya wurga mata wata sandwich. A cikin tsoro ta ce, "Don Allah kar ku yi poisoning ɗina, me na muku? Please ku ji kaina." Mai hankalin ya ce, "Ki ci wannan sandwich, ba komai a ce, ki yarda da ni." Mungun ya ce, "Wai ya ka canza all of a sudden? Me haka?" Ta ga dama kar ta ci, she will still die. Tana kuka ta buɗe sandwich ɗin ta soma ci ba don tana jin daɗin sa ba. Daidai da ta gama wayan mungun ya soma ringing, nan ya daga tare da faɗin, "Hello oga sir, ina kwana?" From the other side Alhaji Lawan ya amsa da, "Lafiya, ya kun ɗauko ta ɗin?" Ya amsa da, "I oga sir, yanzu za mu kama hanyar Edo State." Alhaji Lawan ya ce, To yayi kyau, daga can sai ku ƙara samun ita." Guy ɗin ya amsa da, "Yes oga sir, consider this work done." Sannan ya katsa wayar. Hawaye Hidaya ke yi sosai don ta ji duk abin da suka faɗi a wayan, inda ta san in ba wani ikon Allah ba, for sure waɗannan mutanen want to spare her, kashe ta za su, inda ta ɗau alwashin ba za ta taɓa yafe wa ɗan Muha ba har abada. Har yanzu ta kasa gane me ta masa da ya gwammaci ya sa a kashe ta. Kafin ta ankara kawai mungun ya hura mata wannan irin powder. Tun daga lokacin bata kuma sanin inda take ba. Kuma a haka har suka kama hanyar Edo State. Sun sha tafiya mai nisan gaske. Hidaya ko ta yi bacci ta tashi duk ba ta san inda take ba. Shi dai mai dan hankalin duk sanda ya ji ya ganta sai ya ji wani iri, she is too beautiful to die. Bare ya iya barin ya kashe ta ba tare da wani hanya ba da zai dakatar da dan uwan nasa daga kashe ta, amma bai san ta ina zai fara masa maganar ba. Bayan awa 8 suka iso garin Edo State. Still ba su tsaya ba, suka kama hanyar wani ƙauye mai suna Ohun Wande. Na ma sanda suka yi tafiyar awa 2 sannan suka isa. Still wannan mutanen ba su tsaya ba, tafiya suke ta yi a cikin wannan ƙauyen. Can gabar wani daji suka tsaya. Hidaya na ta kalle kalle kamar wata ta zare. Mungun ya ciro bindigan nan nasa ya dura bullet biyu a ciki, sannan ya ce da dan uwan nasa, "Let's get this job finished." Ya sa hannu zai buɗe motar. Dan uwan nasa ya ce, "Wait please." Dan haka ya tsaya ya ce, "Dan Allah kar mu kashe ta, raba ta da muka yi da iyayenta da masoyinta ma kaɗai ya ishe ta takaici, kalle ta fa."
Suka jiya suna kallon Hidaya, wanda ita ma ta tsaya kallon su kamar cartoon har da musu murmushi. Mai dan hankalin ya ce, "It's not she quit. Dan Allah kar mu kashe ta, na yarda mu jefar da ita a nan mu tafi. Let's spare her, please, kar mu kashe ta." Bangon ya rasa mai zai ce, shi da shi ma dai har ga Allah jikinsa ya sanyi. Daga bisani ya ce, "To shikenan, ayi kamar yadda ka faɗi, amma fa ka san Oga bai da kirki, yanzu ya zo ya gane ba kashe ta muka ba, ai ka san da ya will be a big problem, and ni ban san abu ya haɗa ni da Ogasa gaskiya." Mai hankalin ya ce, "How will he even find out in ba wai kai zaka masa gulman ba? Ba zai taɓa sani ba in har muka ja bakinmu muka yi shiru. This should be our little secret." Nan ne Mungun ya ijiye bindigar tare da faɗin "Okay." Dan suka fito daga motar. Mungun ya ciro Hidaya suka kama tafiya cikin dajin. Duk ƙarar tsuntsaye ko ta ina, can sai wani abu kamar tsuntsu amma da fuskar kaza da kafafuwan doki su yi kamar za su cafke mutum, sai kuma su sake ɓacewa. Wani sa'in kuma kamar ƙarar dariyar mutum haka ake ji. Dajin dai abin tsoro ne mataka. Su ma kansu Allah Allah suke yi su ajiye ta su fice. Daidai tsakiyar dajin Mungun ya yi wulli da ita, ta faɗa a ƙasa kan wani gilas wanda ya shige cikin cinyarta. Ƙara ta saka sosai wanda dajin ya ɗauka, sai sautin ƙarar ihun ake ji ko ta ina, abin tsoro. A 360 suka bar gun suka shige motar su. A garin Edo suka yi parking, suka nemi wani hotel inda suka sauka. Mungun ya kira Alhaji Lawan, bugu ɗaya biyu ya ɗaga. Guy ɗin ya ce, "Oga sir, gashi fa mun gama aikin, mun kai ta can wata daji a wata ƙauye inda muka kashe ta. I'm sure by now namomin dajin ma sun cinye ta." Alhaji Lawan ya barke cikin wani irin munguwar dariya. "Well done, ku jira kuɗin ku 1 million both of you. Don wannan ba ƙaramin aiki kuka min ba. One more thing, this shall be between us, ba na son ku gaya wa kowa." Guy ɗin ya ce, "You can always trust us, oga. Sosai gobe za mu kama hanya, za mu kai za mu ɗan hutu yau." Alhaji Lawan ya ce, "Ina dai kuɗin da ke gun ku zai ishe ku ko?" Guy ɗin da son kuɗi wai a'a. Alhaji Lawan ya ce, "To kar ku damu, yanzu za ku ji alert. Sannan da ƙoƙari ko." Sannan ya katse wayar. Nan da nan ya tura musu 100K suka yi wanka. Bayan sun je sun yi withdrawing kuɗin, suka shiga zagaye gari. Hawaye Hidaya ke yi sosai, ga jini sai balbala yake yi daga jikinta. Gilas ɗin ya yanke ta sosai. Tun irin tsuntsaye masu fuskar kaza da kafafun doki ya taho kan Hidaya, da sauri ya bige ta aka da kafafuwansa, a take ta faɗi. A garin faɗi ta bugu kanta kan wani trunk na bishiya, a take ta ƙeyanta ya fara zub da jini. Tun tana gani dishi-dishi idanuwan nata suka soma kafewa, haka har suka kafe. Allah ne kawai ya kare Hidaya. Duk wani abin da ya taso ya taba ta sai ya canza hanya. Haka namomin daji da dama suka yi ta zuwa, amma da sun fara matsowa kusa da ita sai Allah ya ki ba su nasara. Bayan 2 hours na hango wata tsohuwa tana tafiya cikin dajin. Duk kwanan inda ta bi sai namomin dajin su soma gudu kamar tsoronta suke. Ga ta nan dai tsohuwa fituk duk goro, ga fuskar nan tata abin tsoro da yake fara ce sosai. Tana sanye da wani irin kaya kamar lifaya, ta zagaye jikinta da shi, har kanta ma kaɗan kaɗan daga gashinta da suka yi fari ake ɗan gani. Tafiya take yi cikin natsuwa, tana tsantsantar fruit kamar su apple, orange, banana da wasu herb tana sawa cikin wheelbarrow da take tura. Haka tun ta hango wani abu kamar mutum kwance a ƙasa. Abin ya bata mamaki sosai, don ita a iya saninta mutane ba su yawaita shiga ba, ko hunters ma ba su shigansu saboda it is believed that gaze of the dead. Wajen Hidaya ta nufa, ta ga duk jikin wannan budurwar da jini, a zatanta mata mutu ne. Kunnenta ta matso da shi kusa da hat na Hidaya, ko me ta ji oho, sai ta dago ta taba gefen wuyanta cikin wani yare wanda ban taba ji ba, amma ga dukkan alamu Ibo language ce. Ta ce tana raye. Nan ta yi casting wani spell akan Hidaya, da gani tsafi take yi. Bayan ta gama sai na ga Hidaya ta ja wani irin doguwar numfashi, da kyar ta iya ta daga Hidaya ta sa ta cikin wheelbarrow din, ta hau tura ta daidai gabar wata hut ta tsaya, ta buɗe ƙofar, sannan ta shiga ta kwantar da Hidaya kan wani katifa. Da gani lungu ta je ta ɗauko wasu ganye da wani abu kamar ruwa ta haɗa cikin wani ƙwarya, sannan ta fice ta aza kan wuta. Bayan mintuna kaɗan ta duba, sannan ta sauke ta sa cikin wani sabon ƙwarya, ta nufa ɗakin da shi inda jinin yake zuba daga cinyar Hidaya. Ta yaga kayan, ta sa hannu ta ciro gilas ɗin da ƙarfi, sanda Hidaya ta saki wani irin ihu. Nan tsohuwar ta sake casting wani spell kan Hidaya, sai kuma ta yi shiru ta shafa mata maganin da ta taho a gun. A take gun ya warke shir kamar ba a taɓa jin ko yanka a gun ba. Haka ta mata treating na kanta. Daga ƙarshe ta sa mata kaɗan daga cikin maganin a baki, amma Hidaya ta ƙi haɗewa sanda ta mata casting spell, sannan ta haɗiye. A take ta soma zafa. Bayan minti 20 ta ɗan motsa jiki tare da lumshe ido. A hankali ta soma buɗe idanuwanta har ta buɗe su tas, ta fara bin ɗakin da kallo. Sai dai har yanzu ta kasa gane ina take. Ta ɗan miƙe ta zauna, nan ne idan ta suka kai kan wannan tsohuwa. Ihu ta saka, tsohuwar ta ce mata, "Kar ki damu, ba zan cutar da ke ba," cikin harshe irin na ɗazu. Hidaya da bata gane me matar ke faɗi ba ta ci gaba da ihu. Daga bisani kuma sai ta yi shiru ta tsaya zirawa tsohuwar ido.
Sosai. Can kuma sai ta fashe da dariya. Abin ya ba wannan tsohuwar mamaki sosai, ko dai mahaukaciya ce yarinyar? Sai kalle kalle Hidaya ke yi. Har yanzu nan tsohuwar ta matso kusa da Hidaya, ta dafa kanta, ta yi casting spell kan Hidaya. A take Hidaya ta some. Tsohuwar ta gyara mata kwanciyarta, sannan ta je ta aza musu girki. Sai can dare a rawan 10:40 Hidaya ta farfado da hannuwan ta riƙe a kanta, tana ƙoƙarin tuna abubuwan da suka faru a baya. Da gani sai yanzu ta dawo hankalinta. Daga bisani ta ce, "Don Allah kar ku kashe ni kuma rai, don Allah." A daidai wannan lokacin tsohuwar ta shigo. Hidaya na ganin ta ta tsala ihu. Ba ta taba ganin farar mata kamar wannan ba, in dai ba a fim ba. Ga ta tsohuwa sai ka ce aljana. "Baiwar Allah, dan Allah kar ki kashe ni. Na san duk dan Moha ne ya turo ku. Dan Allah ki ji kaina, kar ki kashe ni please. Zan gaya muku me nake nema a gidansu." Nan ne tsohuwar ta gano Hidaya Bahaushe ya ce. Ta ƙara so gaban Hidaya da in banda bari ba abin da take. Tsohuwar ta ce, "Yar budurwa, kar ki damu, ba abin da zan yi, kin ji ko? Bar kuka." Nan ne Hidaya ta dan samu peace of mind, ta sa hannu ta share hawayenta. Hidaya ta ce, "Ina nake please? Ina wanda suka ɗauko ni cewar za su kashe ni? Ina suke kuma ina ne nan?" Tana bin ɗakin da kallon. Tsohuwar ta ce, "Ni ma ban san sunan wannan ƙauyen da muke ciki ba, amma dai bamu da nisa da Evil Forest inda na tsinto ki." Nan ta labarta mata Hidaya duk abin da ta sani. Cikin kuka Hidaya ta daga hannayenta biyu sama tare da gode ma Allah da ya kare ta daga sharrin dan Moha da mutanensa. Sannan ta dawo da kallonta kan tsohuwar da ita ma kallonta take, ta ce, "Dan Allah wace ke?" Tsohuwar ta ce, "Suna na Alisha." Hidaya ta ce, "Musulma ce ke?" Tsohuwar ta ce, "I, kusan haka." Hidaya za ta sake mata wata tambayar, Alisha ta ce, "Ke fa, ya sunanki?" Hidaya ta ce, "Hidaya sunana." Alisha ta ce, "Sannu Hidaya, kar ki takura wa kanki, yanzu ga abinci can." Nan ta tashi ta ɗebo ma Hidaya ta amsa, sannan amma ta kasa ci. Alisha ta yi murmushi sannan ta ce, "Ci ta, ba abin da na sa miki a ciki, you are safe now, no one will hurt you." Da kyar ta iya ta kai cokali baki, ba gishiri ba magi, salam. Da kyar ta iya ta ɗan ci kaɗan dan kore yunwa. Tana gama ta tambayi Alisha ko ƙarfe nawa. Alisha ta yi wani magic sannan ta ce, "11 da minti 20 'yata." Cikin tsoro Hidaya ta ce, "You use magic? Are you a scholar?" Alisha ta gyaɗa mata kai. "I was born with it." Hidaya ta kasa faɗin komai, duk tsoro ya cika ta. Daga bisani ta ce, "Ina son in yi alwala." Alisha ta kuma yin magic, sai ga ƙwarya cike da ruwa, ta ce, "Ungoyi." Hidaya ta ce, "A'a, ina jin tsoro." Alisha ta ce, "Ba abin da zan miki, karki damu." Da ƙyar ta gwada sa yar yatsan ta ciki, ta ga ba abin da ruwan ya mata, sannan ta saki jiki ta yi alwala, ta yi sallah, ta nemi gu ta kwanta, bata kuma cewa Alisha komai ba. Haka ita ma Alisha. Washe gari da safe a round 8:30 Hidayan ta tashi da doguwar ruwan da ta yi da ragowar ruwan da ta yi alwala da shi jiya ta yi yau, sannan ta zauna tana kallon Alisha. Bayan 'yan mintuna Alisha ta tashi ita ma. Hidaya ta yi kamar tana bacci. Alisha ta yi murmushi sannan ta fice daga ɗakin. Bayan some minute ta dawo da abinci a hannunta ta ijiye a gaban Hidaya. Hidaya ta gaishe ta, Alisha ta amsa, sannan ta ce, "Mu ci abinci ko?" Bayan sun gama ci, Alisha ta ce, "Hidaya, ba ni labarin ki, dan ga dukkan alamun ke ba irin bace." Hidaya ta ce, "I Alisha, ni yar Maiduguri ce, amma a Kano nake da zama." Alisha ta ce, "Zaki iya kira na da Baba." Tare da Mahidaya murmushi Hidaya ta ce, "To Baba." Ita ma ta mata murmushin, ta ci gaba da bata labari kanta, bata bar ko da tsinke ba. Alisha ta mugun tausaya wa Hidaya, sannan ta ce, "Allah sarki ta, kin sha wahala sosai a rayuwarki gaskiya. Never trust anyone a wannan zamanin. Amma abin da ban gane ba har yanzu Hidaya shine, me yasa dan Moha yake son kashe ki kamar yadda kika bar labari? Ai yana son ki, da me yasa zai so ki mutu?" Hidaya ta yi shiru sannan ta ce, "Wannan kuma sai Allah. Ni ma ki bar labarin kanki." Alisha ta ja numfashi sannan ta fara kamar haka. "Kamar yadda na gaya miki, suna na Alisha, shekaru na 78 a duniya. Ni Ibo ce gaba da baya na garin Imo. Dangi na duk Christians ne, iyayena ma musulunta suka yi. Ni kaɗai suka haifa. Tun ina yar karama suka rasu due to car accident da suka yi. Daga lokacin da soma zama gidan wata aunty ɗina wanda ta sa ni na yi ridda na koma Christian. Ta tsane ni sosai, ba wanda ta tsana a faɗin duniyar nan kamar ni. Wani sa'in aljana ma take kira na, ba don komai dan fari na yayi yawa. Haka na girma cikin wahala. A lokacin da na kai 20 years ne na fara discovering supernatural powers da nake da shi. Ba ƙaramin tsorata na yi ba na gwada gaya ma wannan aunty ɗina, ta kore ni daga gidanta. A cewar ta ni witch ce, haka uwata ma. I was learning, ba wanda na sani har Allah ya haɗa ni da mijina wanda ya so ni tsakani da Allah, Christian ne shi ma. Soyayya mai ƙarfi ne ta shiga tsakanin wanda har ya kai ga aure. A haka aka mana aure duk da iyayensa were against the marriage. A haka har Allah ya albarkace mu da yarinya ta mace wanda ya ce mata sunan maman shi Chidinma. Shekarun Chidinma 15 a duniya ita da mahaifinta suka yi car accident a lokacin da ya je ɗauko ta daga school bayan sun yi hutu. A take Chidinma ta mutu." Ta tsaya ta share hawayenta sannan ta ci gaba.
Mijina ko san da yi jinyar wata 2 sannan shi ma Allah ya ɗau abinsa. Tun daga lokacin illo na ta sa ni a gaba son wai ni na kashe mata ɗanta. Aka suka sa na sha ruwan da aka masa wanka, na kuma kwana da gawansa dan a zaton su ni na kashe musu da bayan an binne sani ta kora ni daga gidanta. Haka na tashi na tafiya ta ba tare da na san inda nake zuwa ba, har Allah ya kawo ni wannan destination da nake yau. Da ba don powers da nake da shi ba, da na jima da mutuwa ne ma. To fa kin ji labari na kenan. Hidaya ta ja numfashi sannan ta ce, "Allah sarki baba, you have been through so much hardships." Alisha ta sha ta mata murmushi sannan ta ce, "Yes, my fairy goddaughter." Cikin rashin fahimta Hidaya ta ce, "Our fairy goddaughter kuma?" Alisha ta gyaɗa mata kai. Na sha mafarki cewa akwai wata budurwar da za ta zo ta maye min gurbin yata Chidinma. Inda wannan budurwar ba kowa bace illa ke. Hidaya ta mata murmushi sannan ta ce, "Na ji kin ce kin yi radda. Ta har yanzu a Kiristiyan kike?" Alisha ta ce, "No, na kuma zama musulma. Musulma ce ne, amma sai dai ban san komai kan musulunci ba, cause tun ina yar karama iyayena suka rasu." Hidaya ta ce, "To masha Allah. Baba, zan koya miki duk abin da ya kamata. I need a favor from you, please. Ya kamata in san inda nake. I need to get back home. In yi fulfilling destiny na na zamo prosecutor." Alisha ta ce, "Then we have a very long way to go. Dan kin ga na farko ban san ina ne nan ba. As you can see, ni kadai ce ke rayuwa a nan, amma gaba da Evil Forest akwai wani ƙauye a can. Kin ga in har za mu samu mutanen gun za su iya gaya mana sunan ƙauyen." Hidaya ta katse ta, "What of money? I need money in yi kuɗin mota da shi." Alisha ta ce, "It has been long rabuwa na da kuɗi, nake ga tun ran da na bar garinmu. Ima ban sake sa kuɗi a idanuwa na ba." Hidaya ta ce, "Ba kina da magic ba? Ki fito mana da kuɗi mana." Alisha ta yi murmushi sannan ta ce, "Magic ɗina bai da ƙarfi yanzu, 'yata daga healing mutum sai protection nake iya yi and nothing more." Hidaya bata ji daɗin hakan ba, ta ce, "To yanzu ya kenan?" Alisha ta ce, "Abu ɗaya nake tunanin, in za mu iya yin wata 'yar sana'a wanda a kowane Asabar in aka buɗe kasuwa a wani waje da ke ƙasa da nan sai mu kai mu siyar. A haka za muna tara miki har sai in ya cika kuɗin mota." Hidaya ta ji daɗin wannan shawarar sosai. A haka suka yi ta sorting out abubuwa da dama, daga ƙarshe suka yanke hukuncin kai different types of fruits kasuwan, tunda Alisha na iya shiga cikin Evil Forest. Garin Kano motar dan Moha na hango a unguwar su Hidaya. An jima kaɗan ya fito yi tambaya ya kuma komawa motar ya tuka, haka ya tafi. Har sanda Allah ya kawo sa gabar gidan su Hidaya bayan kwanaki 5 da ya jera yana neman gidansu. Fakin yayi a waje, yi knocking, mai gadi ya buɗe masa. Amma kwata-kwata Malam Musa bai gane dan Moha ba, shi dai dan Moha bai ce masa komai ba illa tambayar sa da yi ko nan ne gidan su Hidaya. Malam Musa ya ce i nan ne, sai dai Hidayan ba ta nan, yau kimanin sati 3 kenan da batanta. Ba san inda take ba. Dan Moha yi kamar bai sani ba, ya tausaya Malam Musa sannan ya ce, "Maman ta fa?" Tana nan. Malam Musa ya gyaɗa masa kai, "Ka shiga daga ciki." Dan Moha ya karasa a gaban entrance door din. Ya tsaya ya danna doorbell. Bayan some second Nani ta taho ta buɗe, sai dai bata gane fuskar ba. Da haka ta tsaya tana kallon sa, daga bisani ta ce, "Dan saurayi, wa kake nema?" Dan Moha ya ce, "Nani." Nan ne Nani ta gano dan Moha ne, ta kira sunansa da ƙarfi har da hugging ɗinsa. "Yaushe a gari haka? Ashe Allah zai sake haɗa mu kai, gaskiya ka girma sosai, ai ban gane ka ba, shigo shigo." To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.